Shin kun san cewa azumin bana na shekara ta 2026 za a yi azumi 30 ne? To na san za ku ce ta yaya. To muna tare da Gwani Ɗanladi Mai Isimi, za ku ji daga bakin shi. Malam Gwani Ɗanladi Mai Isimi, kana ɗaya daga cikin wanda kake yawan bayanin idan wata ya fito sabo ka yi bayani, idan kuma ya zo ƙarshe ka yi bayani. Yanzu muna cikin azumin watan Ramadana na wannan shekara ta 2026. Shin muna cikin 29 ne ko ana tsammanin 30 za a yi?
To, a'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah, Malam Anas Garba Gusau, a hakikanin gaskiya game da abin da ya shafi wato karewar watan Ramadan da kuma farkon watan Shawwal, a ka'ida ta ilimin hisabi, ilimin astronomy, wato ilimin da yake bayyana da tafiyar rana da wata, kamar yadda Allah ya ce ash-shamsu wal qamar bi husban, da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi. So idan muka kalli daga farko, musamman ita wannan shekara ta hijiriya ta 1447, tun daga 1 ga watan Almuharram zuwa ranar Laraba, ita ce 18 ga watan Maris, ma'ana 18 ga watan uku shekara ta 2000 ga shekara ta 2026, wacce ta daidai da 29 ga watan Ramadan shekara ta 1447, za ka ga an samu kwanaki shekarar nan 265, ma'ana kwana 265. Sannan in ka ɗauka daga shekaran farko ta hijira da aka yi zuwa 30 ga watan Ramadan, na ce 30, akwai dalili da za mu yi bayani nan gaba kaɗan da dalilin da yasa zai zama 30. Za ka ga an samu adadin watannin da suka yi nukusani tun daga shekarar farko ta hijira zuwa ainihin 19 ga watan Maris, ma'ana 19 ga watan uku shekara ta 2026, wacce ta daidai da 30 ga watan Ramadan shekara ta 1447. Za ga an samu watannin da suka yi 30 30 wata ne 9211. Watannin kuma da suka yi nukusani, ma'ana kwana 29 tara suka ƙare, adadin yawan watannin su 8,150. In ka haɗa 8,150 da 9,211, zai baka adadin yawan watanni 17,361. 17,361 in ka raba da 12 zai baka shekara 1446 cif cif da wata tara. Wata taran shine Ramadan, Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan shine wata na tara. So idan muka kalli a ma'aunin kowane wata a ka'ida ta musulunci, ma'ana farin wata wanda ake cewa shekarar kamariya ko a ce hijiriya, yana ɗaukar kwana 29 ne da awa 12 da minti 44. Ita kuma ma'aunin shekarar musulunci tana ɗaukar kwana 354 da awa 8 da minti 48 sai ta ƙare. So yaushe ne za a samu sabon jinjirin watan Shawwal, kuma Ramadan yaushe zai ƙare? A Ramadan a ranar Laraba 29 ga wata, wanda ita ce take daidai da 18 ga watan Maris. A wannan ranan za a sami conjunction, ko in ce muƙarana, ma'ana haɗuwar rana da wata da sukan yi a burji ɗaya a duk ƙarshen kowane wata. Za su haɗu ne a cikin burjin Hutu. Wannan burji shine na 12. In muka ce Himlu, Thauru, Jauza'u, Surdanu, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. Wannan burji Hutu shine na 12. To da rana da wata za su yi wannan muƙarana, ma'ana conjunction ɗin a cikin wannan burjin, kuma akan digiri, ma'ana daraja 28. Kuma a cikin wata munzila da ake ce mata Baɗalul Hut. Wannan munzilan ita ce munzila ta 28, saboda muna da burje 12, kamar yadda Allah ya ce tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan, irin su was sama'i zatil buruj, tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. So akwai burjai 12 wanda hanyoyi ne na rana da wata da ake gane kamawan shekara da karewar shekara. Haka kuma akwai munzuloli, mansions kenan, masaukai. Su waɗancan burjai ana ce musu zodiac da turanci. Wannan mansions, munzuloli, su 28 ne. To wannan munzular da rana da wata za su haɗu akan munzula ce Baɗanul Hut, kuma misalin ƙarfe 2:23 na dare ranar Laraba da daddare kenan, ma'ana AM kenan. So munzuloli muna da su 28, kamar yadda muka faɗi, Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cikin surati Yunus, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Wata aya cikin surati Yasin Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakal ujunul qadim. To munzulolin nan in ka ɗauka daga kan nuduha, ita ce ta farko. In ka ce nuduha, buɗaini, surayya, dabaran, haka, han'a, zira'a, nasara, ɗarfa, jabaha, harsan, sarfa, iwasi, makun, gufuru, zabanan, ikilul qalba, shaula, nu'a'in, bulda, sa'ad, zabiha, sa'ad, bul'a, sa'ad, sa'uda, sa'ad, uqubiya, sai farku muqaddam, farhu mu'akar, badanul hut. To badanul hut ita ce munzila ta 28, kuma a lokacin da rana da wata za su haɗu a cikin wannan munzila ɗin, mansions ɗin, ita ce badanul hut, daidai akan cikin burjin Hutu, kuma misalin ƙarfe 2 da minti 23 GMT plus 1, ma'ana agogon Najeriya kenan, a lokacin za a samu samun haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal. So da wannan dalili yasa mu a nan Najeriya a ranar Laraba 29 ga wata, Yawwa, 29 ga watan Ramadan, ranar Laraba 18 kenan ga watan Maris, ma'ana 18 ga watan March, watan uku kenan, lokacin da watan Ramadan zai faɗi, ba fa watan Shawwal ba, watan Ramadan zai faɗi misalin ƙarfe 6 ne da minti 18.
Ramadan. Na safe?
Na yamma. Na yamma, ƙarfe 6 da minti 18 PM kenan. Ita kuma rana a ranan za ta faɗi ne musamman a nan jihar Kaduna ƙarfe 6 da minti 41 na yamma, PM kenan. So saboda haka bayan faɗuwar ainihin wato jinjirin wata na Ramadan a ranar Laraba, ranar 29 ga wata, so zuwa minti ainihin 23 zaka ga an sami faɗuwar rana. Don haka rana ta riga ainihin, ko in ce wata ya riga ainihin rana faɗuwa. Na fitowa kenan. Saboda haka babu yanayin yadda zai iya sa a wannan rana a iya ganin wata. Sannan abu na biyu.
Nan tambayar da nake so in, tunda shi watan ya riga rana wucewa. Bayan inda kuma sai rana ta wuce sannan a ga wata. To shi kuma ya riga ta, kaga bayan da za a yi.
Yawwa, kaga na farko kenan. Na farko ba ma watan Shawwal ba ne. Da watan Shawwal ne ma sai a ce a ai watan Shawwal din ya riga rana faɗuwa. A'a, to wannan watan Ramadan ne ya faɗi ƙarfe 6 da minti 18.
Ba ma yadda za a yi a gan shi.
Saboda haka shi Shawwal din da ake magana, watan sallah, sai ƙarfe 2 na dare da minti 23 agogon Najeriya sannan za a samu sabon haihuwar jinjirin wata. Daga wannan lokacin kuma in za a iya ganin shi da na'urar telescope, abin hangen nesa, akalla ya sami awa 12. Shine za a iya ganin shi da na'urar hangen nesa, ma'ana abin telescope kenan. Idan ko da ƙwayar ido, ru'ya ake so a iya ganin shi, to karanci a gan shi, yawa, da abin da ya shafi akalla ya samu awa 18. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi, fa in gumma ko fa in gubiya alaikum fa akmilu iddatas salasina shahran." Ma'ana ku yi azumi da ganin wata kuma ajiye da ganin wata. Idan watan ya ɓuya gare ku, ku cika lissafi zuwa kwana 30. To saboda haka daga wannan misalin ƙarfe 2 da minti 23 ba yadda za a yi wata na'ura ko ƙwayar ido ta iya ganin shi a cikin dare, kuma ba wai ƙarfe 2 da minti 23 ake neman wata ba. So ko da wannan lokacin ne ma ba zai yiwu a gan shi ba sai ya samu awa 12 ko awa 18. Wannan dalilin yasa dole sai an wayi gari Alhamis 19 ga watan Maris, rana ta faɗi, an cika 30 kenan, tunda an fara azumi ranar Laraba.
Yanzu ya iya cewa 30 bana azumin shekara ta 2026 azumi 30 za a yi.
30 cif cif za a yi da izinin Allah.
To muna godiya.
Za ka ji sanarwa daga ƙasar Saudiya da kuma Najeriya gaba ɗaya cewar ba iya ganin wata ba, akwai alamar tabbas za a cika 30, Allah ya kai mu.
To muna godiya.
To mun gode, na gode sosai. Masha Allah.